Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin sabon darasin namu. Alhamdulillahi, subscribers sun kai fiye da 500. So ina godiya ga duk wanda ya subscribing. Sannan kuma ina roƙo ga duk wanda bai ba kuma ya taɓa wannan alamar. Sannan kai liking. Sannan kuma ka turawa abokananka a WhatsApp da Facebook. Na'am. Ba zan cika ku da surutu ba. Zan koya yadda za ka canja WhatsApp ɗinka ya koma kamar Instagram. Sai ku biyo mu. Kamar yadda kuke gani, haka shine asalin yadda WhatsApp yake. So abinda zaka fara yi farko, zaka je setting a WhatsApp, zaka taba nan kenan. Bayan ka taba, sai ka taba setting. Bayan ka taba setting, sai ka taba nan. Bayan ka taba nan, sai ka taba name. Bayan ka taba name, sai ka rubuta irin sunanka na Instagram. Kamar yadda kuke gani, wannan shine username nawa a Instagram. So kai ma sai ka rubuta sunanka irin na Instagram kenan a nan. So bayan ka rubuta, sai ka save. Bayan ka yi save, sai ka koma back. Ka koma baya, sai ka ƙara taɓa wannan alamar. Bayan ka taɓa wannan alamar, sai ka taɓa food mode ɗin nan. Bayan ka taɓa nan, sai ka taɓa home screen. Bayan ka taɓa home screen, sai ka taɓa header ɗin nan. Bayan ka taɓa header, sai ka taɓa nan. So kana taɓa, za ga sunan ya fito a nan sama. So bayan ka taɓa nan, sai ka taɓa nan. So kana kunnawa, sai ka yi back. So kamar yadda kuke gani, gashi nan WhatsApp ɗin ya canja kamar Instagram. Ga username na, ga status ɗin mutane kamar yadda yake a Instagram, sannan ga chatting ɗina. So ta haka ne za ka seta WhatsApp ɗinka ya koma kamar Instagram. Sannan shi wannan WhatsApp da kuke gani GB ne kuma updated ne, sabon fitowa ne. So zan ajiye link ɗin shi a ƙasan bidiyo na a YouTube, sai ka je ka duba kai downloading ɗin shi. Domin wannan WhatsApp yana da abubuwan ban mamaki, kuma insha Allahu ɗaya bayan ɗaya zan dinga koyawa. Sannan ina roƙon ga duk wanda bai subscribe ba ya taɓa alamar subscribe, sannan ka yi mana liking, sannan ka tura zuwa ga abokanka a WhatsApp ko Facebook. So mun gode.